Yana ɗaya daga cikin manyan musibu waɗanda aka jarrabi al'ummar wannan zamanin shine sakaci a lamarin annabawan Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihim. Tun daga lokacin da Turawan mulkin mallaka suka shiga birane na duniya, suka mallake birane da dama, suka yi ta yunƙurin koyawa ƙasashen musulmi munanan ɗabi'u waɗanda suka shafi izgilanci ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Yahudawa su ne mafi sharrin mutane waɗanda suke yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Idan muka duba tarihi, za mu samu cewa annabawan Allah da yawa sun fuskanci izgilancin Yahudawa a zamani daban-daban. Yahudawa su ne ake cewa Banu Isra'ila a ɗaya daga cikin maganganun malamai. Yayin da wasu malamai suke cewa Banu Isra'ila wani jinsi ne daga cikin jinsin Yahudawa, amma kuma kalmar Yahudancin tana da faɗi, tana iya haɗawa da waɗanda jikokin Annabi Yaƙub ne alaihi salam, wato Isra'ilawa, da ma wanda ba su ba. Amma dai abin da ya fi shahara, idan aka ce Yahudawa ana nufin Banu Isra'ila, wannan shine abin da ya fi ƙarfi hatta a wannan zamanin. Idan aka ce Isra'ila, ana nufin sansanin Yahudawa da ke Filistin wanda suka yi fashinsa a shekaru da suka gabata. Ƙasar Iran ƙasa ce da take maƙwabtaka da Isra'ila, kuma suna da sansani a cikin ƙasar ta Iran. Duk da yake a zahiri mukan ji irin rigingimu da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, amma kuma wannan rigingimun da ke faruwa rigingimu ne da suka shafi siyasar duniya, amma ta fuskar maslahohi na son zuciya sukan yi tarayya da juna a gurare da dama. Yahudawa mutane ne da suka shahara wajen yin fina-finai tare da nuna wasu mutane makaskanta a zuwan cewa hoto ne na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka gabata. Ku duba tarihin Annabi Musa wanda suka gabatar, aka nuna wani mutum ya fito a matsayin Annabi Musa. Haka za mu samu Kiristoci su ma ba sa jin kunya, ba sa ladabi ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suna iya nemo dukkan wani ɗan drama wanda suka ga ya dace a wajensu su sanya shi ya fito a matsayin hoton Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin fim. Wannan abu ya ci karo da karantarwar addinin Musulunci, musamman a musuluncin waɗanda suka tsaya haikan wajen kare martabar annabawa, wato Ahlus Sunna wal Jama'a. Matsayin Allah da matsayin Annabi ya wuce a yi kwaikwayo a sa wani a madadinsu. Haka a addinin Musulunci ba a yadda ba ka fito a wani kafiri ka riƙa faɗin irin mugayen kalaman da ya faɗa. Kamar yadda ka san bai halatta wani ya fito a fim ya ce shi ne Allah ba, ya riƙa kwatanta wasu maganganu na Allah a zuwan shi Allah ne, to haka ma shari'a ba ta yadda ba kowane irin mutum ya fito a fim da sunan wani annabi daga cikin annabawan Allah. Domin hakan wasa ne da hurumi da kima da darajar annabawan Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihim. To, kun ga dai irin yadda Yahudawa suka yi ta fina-finai suna nuna wasu mutane a matsayin annabawa. Babu mamaki idan ba Yahude ya yi fim ya nuna wani mutum ya ce annabi ne, domin su dama Yahudawan ai a littattafansu ma sun wa annabawa izgili kala-kala. Ba ma annabawan ba, hatta Allah bai tsira ba a wajensu. Yahudawan da suka ce wai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da mutanen Annabi Lut alaihi salam, wai Allah ya yi nadamar wannan abu. Allah ya yi takaici, ya yi nadama game da halakar da su yayi. Suka ce wai Allah sai ya ciji yatsansa har sai da jini ya zubo. Kaga wannan zagin Allah ne Yahudawa suke, kuma kamanta Allah da ɗan adam ne zatan wa fi'lan. Baya ga haka, Yahudawan sun faɗi game da Annabi Nuhu alaihi salam, suka ce wai a lokacin da Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, a lokacin ma Allah ya yi nadamar wannan abu. Ubangiji ya yi ta kuka, a cewarsu Allah ya yi ta kuka har sai da ya makance, har sai da mala'iku suka riƙa zuwa duba Allah. Wannan kwaɓar tana cikin littattafan Yahudawa. Haka kuma ma dai idan muka sake dubawa cikin littattafan nasu, za mu ga irin izgilin da suke wa annabawan Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihim. Daga cikin annabawan da suka yi wa izgilanci akwai Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, a inda suka siffanta shi da cewa ya yi zina da 'ya'yan cikinsa. Yaya aka suka siffanta shi da cewa ya yi zina da 'ya'yan cikinsa mata guda biyu? Cewa suka yi wai a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da duniya, babu wanda ya tsira, an halakar da kowa da kowa. Kawai Annabi Lut alaihi salam da 'ya'yansa mata guda biyu su ne suka tsira. A lokacin 'ya'yansa suka yi tunani cewa jinsi ya yanke daga ban ƙasa, domin mahaifinsu shi kaɗai ne namiji, su kuma su kaɗai ne mata. Daga wannan lokaci suka fara shawarwarin ta za a yi a samu wanzuwar jinsin 'yan adam a duniya, domin in sun mutu babu wani ɗan adam da zai biyo baya. Hakan ce ta sa suka yanke shawarar su nemi mahaifinsu da zina. Suka tuna cewa annabin Allah ne, ba zai yadda ba, sai suka yi dabara suka ɗauko giya suka bashi. Bayan ya sha giya yana cikin maye, a cewarsu Wai sai ya afkawa 'ya'yan nasa guda biyu, shine ya musu ciki, daga nan aka haifi mutanen duniya gaba ɗaya. Kaga a nan suna so su ce gaba ɗaya mutanen duniya 'ya'yan zina ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ma akwai Annabi Yusha'u, a ɗalibin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda shi ma annabi ne daga bisani. Shi ma sun jefe shi da cewa ya yi zina da matar ɗansa. A inda suka labarta cewa akwai wani lokaci da take zuwa wani kango nashi a inda yake shaƙatawa, yana aikata alfasha da ita. A lokacin da ta ce, yanzu idan aka ce ɗan nan na waye, wa zan faɗa? Sai ya ba ta sandarsa da zobensa. Ya ce in an tambaye ki, ki ce na mai wannan kayayyakin ne. Haka dai suka faɗa a cikin littattafansu tare da izgili ga annabawan Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihim. To kaga mutanen da suke wa annabawan Allah izgili irin wannan, babu shakka ba ababen koyi ba ne, shi yasa Allah ya hana mu koyi da su. Ubangiji ya hana mu soyayya da Yahudu da Nasara. Allah ya ce la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riki Yahudu da Nasara a matsayin masoya. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci lamarinsu ya soye su daga cikin ku, to lallai yana cikin su. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana mu koyi da Yahudu da Nasara a cikin addininmu da mu'amalarmu da ma shigarmu da dukkan al'adunmu. Mai son ya ga bayani cikakke game da hani game da mu'amala da Yahudu da Nasara da riƙonsu a matsayin masoya da ma koyi da dukkan kafirai, ya duba littafin Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani mai suna Iqtida'us Siratil Mustaqim, wanda a cikin wannan littafi ya bayyana komai da komai game da hani da koyi da Yahudu da Nasara cikin addininsu da al'adunsu. Amma abin takaici, 'yan Shi'a sun mai da Yahudu da Nasara a matsayin ababen koyi, tun kama daga kan shigarsu a addinance, yanda suke sa baƙaƙen kaya, da wasu bukukuwa da dama wanda 'yan Shi'ar suke gabatarwa sun yi kama da Yahudu da Nasara. Dukkan wanda yake da ilimin addini yake bincike a littattafai, wannan ba baƙon abu ba ne a wajensa, ko da kuwa a ce yana sauraron malamai ne ba tare da ya leƙa littafi ba. Daga cikin jinsin koyin 'yan Shi'a da Yahudu ne suka shirya fim ɗin Musalsalu Yusufun Nabi, wanda a cikin wannan fim an ga wannan mutum wanda kuke gani a wannan hoto mai suna Mustapha Zamani, shi ne ya fito a matsayin wanda suka sa a madadin hoton Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Shi ne ya fito a matsayin jarumi, tauraro wanda yake amsa sunan annabin Allah, wanda hakan izgili ne. Asali ma a shari'ar Musulunci duk wanda zai ce shi annabi ne ko da da wasa ne, ko kuma ya siffanta kamanninsa da kamannin wani annabi, to a shari'ar Musulunci wannan hukuncinsa shine kisa, domin yana cikin jinsin zagin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin matsayin annabawan Allah ya wuce haka. Wannan bawan Allah da kuke gani an masa make up, gashi nan an masa shiga irin ta mutanen kirki. Duk wanda ya kalle shi a cikin fim ɗin da yanda yake sunsun da kai, da yanda yake nuna alamu na masu tsoron Allah, babu shakka zai zaci cewa wannan mutumin ko a zahiri mutumin kirki ne. Amma kuma masana game da fina-finan ƙasar Iran da kuma 'yan masana'antar fim ɗin sun bayyana cewa wannan mutumin ba wai mutumin kirki ba ne. Bayan kasancewarsa ɗan dirama, fasiki ne, domin har luwaɗi ana tuhumarsa da yi. Abin da zai fassara maka haka shine hotunansa ba a cikin fim ɗin ba. Wannan mutumin shine Mustapha Zamani wanda ya fito a matsayin Annabi Yusuf a cikin wannan fim. Ko a iya nan idan ka kalli hoton za ka gane cewa wannan kawai ɗan duniya ne. Yaya kuma in ka ga hotunan da ke gaba? Buɗe idonka da kyau ka kalla abin da zai zo a gabanka. Wannan matashin shine dai Mustapha Zamani. Shin wannan yi maka kama da mutanen kirki? Shin ya kyautu a nuna wannan a ce Annabi Yusuf ne, annabin Allah? Ko ta kyau ɗin da ake siffanta Annabi Yusuf da shi, ai an yi izgilanci in aka ce wannan mutumin shi ne. Domin a yanda Allah ya ba mu labarin Annabi Yusuf a Ƙur'ani da yanda littattafan tarihi suka kamanta shi, izgili ne a sanya wannan mutumin a matsayin Annabi Yusuf alaihi salam. To ya kuma ta fuskar addini da kyawawan ɗabi'u da isma da Allah ya baiwa annabawan Allah? Ta ya za a yi ku ɗauko mutum irin wannan ko da ma a duniyancen ko da an halatta muku ku aikata? To hakan ce ta sa da yawa daga cikin malaman addini suka tashi haikan wajen sukar wannan fim. Duk da yake a ƙasa ta Najeriya fim ɗin ya samu karɓuwa sosai da sosai, domin mutane suna ɗaukar fim ɗin a matsayin daidai ko ma wata hanya ta karɓo tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Yana daga mafi munin sharrin da fim ɗin ya haifar. Na ɗaya shine shigo da wasu ƙaryayyaki, abubuwan da ba su tabbata kai hatta a littattafai waɗanda suke kawo labarai na ƙarya game da tarihi ba a ambaci irin waɗannan maganganun ba, amma kuma a cikin fim ɗin an sanya domin a gyara fim ɗin a ƙayata shi ga mutane. Na biyu, an yi ƙoƙari a cikin fim ɗin wajen raya wasu aƙidu na 'yan Shi'a. Abu na uku shine Cirewa mutane surar Annabi Yusuf daga haƙiƙanin sifar da mutane suke siffantawa a zuciyarsu a lokacin da ake ba su tarihinsa. Daga ranar da aka fara kallon wannan fim, duk wanda ya kalla in ana ba da tarihin Annabi Yusuf, in bai yi da gaske ba, zai riƙa kamanta wannan mutum a matsayin haƙiƙanin Annabi Yusuf. Kaga kenan hakan tashin hankali ne a addinance, masifa ce babba wacce ya kamata mutane su nisanta. Da wannan ne malamai suke ta kira ga mutane da su kiyaye kallon irin waɗannan fina-finan. Baya ga haka, an fara shirya wannan fim tun daga shekara ta 2005 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba a kammala fim ɗin ba sai a shekara ta 2008, wato fim ɗin ya kwashe shekaru 3 kenan ana gabatar da shi. Tun daga shekara ta 2008 fim ɗin ya bazu, kuma har yanzu bai daina yaɗuwa ba, domin har yanzu akwai waɗanda suke ƙara maimaita kallon fim ɗin domin a zaton su yin hakan wata ibada ce, ko kuma hakan ne wata hanya ce ta samun ilimin addini. Babu shakka wannan musiba ce a cikin addini. To idan muka duba za mu ga cewa fim ɗin ya shafe shekaru 12 kenan daga lokacin da aka shirya fim ɗin ya zuwa yanzu, ko kuma mu ce an shiga ma shekara ta 13. Sannan idan muka dubi yadda taurarin fim ɗin suka canja halitta a yanzu, da yawansu sun tsufa, wasu kuma sun mutu, wannan ya ishi mu ɗauki darasi a rayuwa. Al'umma su ji tsoron Allah, kowa ya ta kansa, mu tsaya mu bi Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk abin da aka ce an yi rikodin ɗinsa a talabijin ne ko kuwa a rediyo ne, babu shakka wannan abin in aka binciko shi bayan wasu shekaru za ka ga abin kamar a lokacin da aka aikata yake faruwa. Haka lamarin rikodin yake. Da haka bari mu nuna muku wasu daga cikin jaruman fim ɗin ku ga yadda suka canja. Daga nan za mu yi wata magana ta tunatarwa a kai.
Wannan matar ita ce ta fito a matsayin Sahibatu Yusuf, wacce ta fi shahara da Zulaikha. Sunan Zulaikha ya zo a wasu littattafan tarihi, amma dukkan inda sunan ya zo, ya zo ne a ruwayoyi na Banu Isra'ila waɗanda ba za a gaskata ba kuma ba za a ƙaryata ba. Amma mu Ƙur'ani ko sunna bai gaya mana sunan Sahibatu Yusuf ba a bisa magana mafi inganci. To wannan mata wacce ta fito a matsayin wannan baiwar Allah, ku duba yadda ta canja bayan waɗannan shekaru 12 kacal. Shi ma wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda suka fito a fim ɗin, wanda ya fito a matsayin Lawi ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To shi ma kun ga ya canja ba kamar yadda yake a baya ba. Shi ma wannan ɗaya ne daga cikinsu, in kuka duba hotonsa a baya da yanzu za ku ga ya ɗan canza. Duk da yake shekarun ba yawa gare su ba, amma kuma ya canja domin kamanninsa sun canja sosai da sosai sama da da. Shi ma wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda suka fito a cikin wannan fim. Yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu na fadar sarki wanda shi ne a matsayin shugaban Annabi Yusuf, mijin waccan mata. Ku duba yadda ya canja, ya furfura, kamanni sun canja saɓanin da, rayuwa kenan. Wannan shi ne ya fito a matsayin Malik bin Zi'ir da ke cikin fim ɗin. Shi ma in kuka duba za ku ga rayuwa ta canja, da gemunsa furfurar kaɗan ce, amma daga bisani furfurar ta koma fari ƙal a ko'ina. Wannan da kuke gani shi ne ya fito a matsayin Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam. Ku dube shi, shine a can ɗaya ɓangaren daga hannun hagu, daga hannun dama kuma shine daga bisani shekaru 2 baya lokacin ya tsufa, shekarun sun ƙara ja. Ku duba yadda ya ƙara ratattakewa a kan da, duk da yake dama can a tsoho yake. Za ku ji a cikin fim ɗin an ba shi harshe, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙa yin magana ta fasaha da zalaƙa da larabci fasihi sosai, tare da cewa ba'irane ne. Wannan mutum ba shi yake magana ba, an ari muryar wani ƙwararren ɗan diramar ƙasar Siriya ne, wato mabiya cibiyar fina-finan ƙasar Siriya mai suna Kunuzu Dirama. Akwai wani ƙwararren ɗan fim ɗin ƙasar Siriya, shi suka aro muryarsa, wanda shahararre ne sosai da sosai, fina-finansa suna garawa, kuma mutum ne mai zalaƙa, Allah ya ba shi harshe da iya magana. To shi suka ara ya yi magana a matsayin wannan mutum, a matsayin shi ne Annabi Yaƙub alaihi salam. Shi kuma wannan yaro da kuke gani shi ne ya fito a matsayin Yusuf a ƙarami kafin ya girma, shi ne a hannun hagu, nan kuma a hannun dama shi ne bayan ya fara zama saurayi. A cikin wannan hoton na biyu wanda yake hannun dama za ku gan shi Amrad, yaro dai mara gemu, amma kuma daga bisani rayuwa ta canja. Yaya wannan yaro ya koma daga bisani? Ku duba wannan hoton za ku gan shi ya canja daga waccan sifa zuwa wata. Ku duba yadda gemu ya cika masa fuska, ya haɗa ƙasimba dama da hagu. Babu shakka a daidai lokacin yanzu yana da shekaru kimanin kusan shekaru 23 ko sama da haka zuwa 24. Shi kuma wannan shi ne Mustapha Zamani wanda mun riga mun nuna muku hotonsa a baya. Shi ne wanda ya fito a matsayin Annabi Yusuf a cikin wannan fim.
Allah wadai da wannan fim da aka aikata, Allah kuma ya shirye waɗanda suke irin waɗannan fina-finai, domin ba alkhairi ba ne. Abin da yasa na ce akwai faɗakarwa a game da nuna hotunan waɗannan mutane bayan shekaru sun canja, babu shakka akwai darasi ga dukkan mai hankali. Za mu ɗauki darussa a cikin wannan bidiyo kamar haka. Darasi na farko shine makircin Yahuda da Nasara ga al'ummar Musulmi, yadda suke ta ƙoƙarin sai sun lalata Musulmi, sun koya musu rena annabawa da izgilanci a gare su. Darasi na biyu, nasiha ga matasa, musamman waɗanda ake amfani da su wajen yin fina-finai. Arewa 24, Daɗin Kowa, Kwana 90, sunaye dai makamanta waɗannan waɗanda za ku ji su suna ta yawo a social media. Irin waɗannan fina-finai, ƙasashen Turai su suke ɗaukar nauyinsu, suna amfani da ƙuruciyarku wajen yaƙar al'ummarku da gurɓata musu tarbiyya. Ku sani cewa ƙuruciyarku ba za ta ɗore ba. Idan yau sun ɗauke ku suna ba ku kuɗi domin kuna da jini a jika, akwai ranar da za ku tsufa. Bayan kun tsufa, ƙuruciyarku ta gushe, babu shakka ba za su ci gaba da tafiya da ku ba, tare da sun bar ku cikin ɗimbin zunubi da takaicin ɓata al'ummarku da kuka yi. A ƙarshe ina mana albishir da cewa mu saurari wata halka mai matuƙar muhimmanci wacce za ta zo muku a gobe ko a jibi, mai taken nan da shekaru 24 Arewa 24 za ta ƙyanƙyashe wasu irin 'ya'ya. Za mu yi magana, za mu bayyana irin yadda Arewa 24 take lalata tarbiyya gami da gurɓata zamantakewar al'ummar Musulmi a arewacin Najeriya. Na gode. Amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan ita ce ziyararka ta farko a wannan tasha, idan baka taɓa danna mana subscribing ba, ka tabbatar ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.